Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi na makan jerin darussan mu na CSS. Wannan shine darasi na 13. Darasi na 12 da gabata mun shirya akan letter spacing kuma line height properties. Wannan insha Allah, wannan kuma darasi na 13 insha Allah za mu shi ne akan text direction property da kuma word spacing property. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so kuma subscribe da na alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sababbin darussa da zarar an ɗora a wannan channel ta mai albarka mai suna Almubarak TV. Wannan shine darasinmu na jiya. Idan muka goge wannan declaration ɗin, muka zo muka yi save, muka yi refresh, ya kuma yanda yake. To sai mu zo a ciki domin sanya text direction. Kafin mu ci gaba, kafin mu je ga saka text direction, menene text direction? Text direction yana baka dama ka ba rubutunka da shafinka direction din inda kake so ya fara. Kana so ya fara ne daga dama zuwa hagu ko daga hagu zuwa dama. A nan ake amfani da text direction. Bari ku ga, za mu yi amfani da wannan ne class selector ɗin, sai mu kira na letter. Idan muka kira letter, sai mu open and close curly brace. Idan muka open and close curly brace, to yanzu sai mu kira direction. Idan muka saka direction, sai mu saka colon, sai mu bashi value ɗin da muke so. Idan muka ce RTL, muka saka semicolon, right to left, muka zo muka refresh, kun ga ya fara daga nan, ya fara daga right to left. Idan muka ce LTR, left to right, left to right, kun ga kuma yadda yake. Wannan left, wannan T din to, R din right. Idan kuma muka ce wancan na farkon right to left, haka abu yake tafiya. Bari mu baku wani misali. Kamar yanzu bari in ba wannan header 1. Kun ga na saka waɗannan 1 2 3, sai yanzu in rufe shi. Idan na zo na yi save, na yi refresh, kun ga 1 2 3 ɗin ya fito. To amma ya za a iya fara daga right to left? Sai mu kira header 1, sai mu open and close curly brace, sai mu ce direction. Mu saka direction, sai mu saka colon, sai mu ce right to left, sai mu saka semicolon, mu zo mu save, mu refresh, kun ga fara daga right to left. To amma kuma muna so ya fara daga 9 8 7, to sai mu saka BDO tag, BDO. Idan muka saka shi, sai mu zo a nan mu rufe shi. Idan muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga fara daga 9 8 7 6 5 4 3 2 1. To shi ma wannan idan muka saka mai wannan bidiyo, muka zo a nan muka rufe bidiyo ɗinmu, bidiyo tag, muka yi save, muka zo muka yi refresh, kun ga canza, ya fara daga HTML, ya juya wannan L ɗin, ya juya ta wannan Y ɗin, wannan E, wannan R, wannan duka ya juya su. Bari ku ga misali. Idan muka zo muka yi save, muka yi refresh, kun ga HTML ɗin mu a nan yake, kawai rubutun ya fara daga nan ne. To amma idan muka mayar da bidiyo ɗinmu, muka zo muka yi save, daga nan zai yarka wannan ya juya kamar haka, shi ma zai juya. Wannan HTML ɗin zai dawo a nan. Bari mu save, kun gan ya dawo a nan. Kun gane da abun yake tafiya. To wannan shine video tag, video for text direction. Yanzu za mu je zuwa ga word spacing. Menene word spacing? Word spacing ana amfani da shi ne domin sanya space tsakanin word, ma'ana tsakanin kalma da kalma, kamar wannan tsakanin wannan kalmar ta HTML da wannan ta yare, da wannan ne da da, da kuma wannan masaninsa. Ana sa ka wannan abun. Ana saka shi ne domin space ɗinsu a wannan wajen. Sai mu zo mu kira letter dot letter. Da muka kira shi, sai mu open and close curly brace, sai mu zo a ciki sai mu kira word spacing, sai mu saka colon, sai mu bashi iya space ɗin da muke so. Alal misali in ce 10 pixel, sai mu saka semicolon, sai mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga tsakanin kalma da kalma yake ba tsakanin character ba, ba harafi zuwa harafi, tsakanin kalma da kalma. Idan kuma na ce 5 pixel, na zo na yi save, na yi refresh, kun ga 5 pixel. Idan kuma na ce minus 5, na yi save, na zo na yi refresh, kun ga minus 5. Idan na ce minus 10, minus 10 pixel, na zo na yi save, na yi refresh, kun ga minus 10 pixel. Idan kuma na ce 20 pixel, na zo na yi save, na yi refresh, kun ga 20 pixel. Wannan shine word spacing da kuma text direction. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wa'annan darussa namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.